Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 29. Zuwan kuwa shine auren Aisha da muka zo a lokacin Binafa tana da shekara 12 a duniya. Bahrain kuma yana da shekara 5, sai tsohon cikin da ke jikina haihuwa ko yau ko gobe. A wannan lokacin na soma haƙura da wannan zuwan kamar me saboda yanayin condition ɗina, amma Alhaji Mudassir ya nuna tsananin ɓacin ransa akan cewa auren 'yarsa ta farko bai kyauta a ce iyalin ɗan uwansa ba sa nan ba. Ya yi fushi a lokacin, fushi sosai wanda har ta kai baya ɗaga wayar Dr. Bello. Ƙarshe don kawai mu faranta masa ransa, na dage na kunna wuta sosai akan dole sai mun zo. Hakan ya sa muka yanke shawarar zuwa, sannan idan mun zo zan zauna a nan har sai na haihu an yi suna da wata ɗaya za mu juya mu koma, don kawai dai in faranta masa ransa. Kuka ne ya sarƙe ta mai ƙarfin gaske wanda har sai da ta tsahirta maganar na ɗan lokaci sannan ta jinjina kai ta ce, ashe duk wannan shirin na juyawar. Muna isowa da sati ɗaya aka yi bikin Aisha da Ahlan. Tun da Aisha ta kammala secondary school a wurina ta ci gaba da zama a Canada, inda a can ta kammala digiri ɗinta, sannan Dr. Bello ya haɗa ta da Ahlan wanda yana daga cikin yaransa a wannan lokacin. Bayan auren da kwana 3 Dr. Bello ya juya zuwa Canada domin neman sa da ake wurin aikinsa cikin gaggawa. Bayan sati 2 lafiya lau muka yi waya da shi a can zai taso da yamma zuwa gida Najeriya domin ya kammala uzurinsa kuma ma ya ɗauki hutun wata ɗaya, saboda haka sai ya cika cif za mu koma a tare. Muna zaune a falo ni da Hajiya Zaliha sai saƙon mutuwar Dr. Bello muka ji cewa ya samu accident daga hanyarsa ta Abuja zuwa nan gida Zamfara ya mutu. Haka aka kawo min gawarsa aka ajiye a gabana, ga tsohon ciki ga baƙin ciki a lokaci ɗaya na yanke jiki na faɗi. Ko da na farfaɗo har an gama yi masa sutura, addu'a kawai na yi masa daga nan ƙarshe aka fice da shi. Tafiyar da ba dawowa a cikinta ita dawowa a cikinta ta Dr. Bello. Dr. Bello ya yi damuwa wasa tafiyar da ba dawowa a cikinta ita Dr. Bello ya yi damuwa wasa-wasa ta fara illata ni domin mutuwar Dr. Bello ta zame min mummunar mutuwa wacce na kusa kwana 3 ban san inda hankalina yake ba. Musamman tun da aka fice da shi a gabana. A ranar da ya cika sati 2 da mutuwa, a ranar naƙuda mai zafi ta taso mini wacce a gigice aka ɗauke ni zuwa asibiti. Muna zuwa ba jimawa na haihu, na haifi ɗa namiji, sai da na kwana 4 saboda yanayin jikina ya ƙi daɗi sannan aka ba mu sallama. Bayan mun dawo, kin san me ya faru Hajiya Labiba? Cikin wani irin kuka Anty Labiba ta girgiza kanta tare da faɗin a'a. Ainihin gidan da muke ciki Alhaji Mudassir da matarsa Hajiya Zaliha sun kwaso mana kayan sakawar mu sun dawo da mu ƙaramin ɓangaren su wanda bai kai namu girma ba. Ainihin gidan da muke ciki Alhaji Mudassir da matarsa Hajiya Zaliha sun kwaso mana kayan sakawar mu sun dawo da mu ƙaramin ɓangaren su wanda bai kai namu girma ba. Su kuma sun shige cikin namu gidan sun zauna. Ina zuwa na nufi gidan kai tsaye sai ga Hajiya Zaliha ta tsaya a gabana tana ce mani can ne gidana a yanzu. A wannan lokacin sam ban san komai a raina, ban sa komai a raina ba. Domin mutuwar mijina har a lokacin bata daina dukan ƙirjina ba. Haka muka koma ɗan ƙaramin flat ɗin nan nasu muka shige inda Binafa ta yi ta nuna ƙyama a wannan lokacin. Da ƙyar na ga na ƙara kwana 2 a gidan, daga baya na ji cewa ba zan iya zama ba, saboda haka kai tsaye na tashi na shiga cikin gidan inda na tarar Alhaji Mudassir yana zaune yana karyawa shi da iyalansa cike da izza da nuna isa. Kai tsaye na ce masa so nake na koma Canada, daga can na wuce Yemen domin ba zan iya zama a nan ba. Daga shi har matarsa ba tare da sun ko kalli inda nake tsaye ba, ya ce mishi shi ba zai hana ni tafiya ba idan na tashi, amma kuma babu inda zan tafi masa da yaransa. Hatta Sajjad da yake sabuwar haihuwa a duniya ba zan tafi da shi ba, domin shi bai san inda zai sake ganina ba kuma ba zai amince na je ko ina da yaransa ba. Cike da tsananin tashin hankali Anty Labiba ta fashe da wani irin kuka, jikinta har yana rawa tsabar shock, ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai wannan mutumin an yi mugu azzalumin bawa. Wani irin murmushin takaici ne ya subuce wa Ami cike da jin wani sabon baƙin ciki a ranta ta ce, "Kin girgiza ko? To wannan ɗin ma somin taɓi ne aka ce wai hatsin gara a langa." Dr. Bello shi ɗin ya kasance yana aiki a matsayin pharmacist wanda yake da specialization in pharmaceutical manufacturing and drug formulation. Ko da muka yi aure yana matsayin senior pharmaceutical consultant a Royal Med Pharmaceutical Center da ke Toronto, Canada, wanda ma'aikata ce wacce ta kasance cibiyar da ke da alhakin bincike da kuma buga magunguna na musamman, especially antibiotics da pain relief. Shi ɗin ya kasance yana da kamfaninsa na ƙashin kansa na buga magunguna a Lagos, Nigeria, wato Wazir Med Pharmaceutical Limited. Babban kamfani ne da ke buga magunguna wanda yake da lasisi daga NAFDAC da kuma Pharmacist Council of Nigeria. Sannan kuma yana da shareholder and partnership a kamfanoni biyu wanda suka yi haɗaka da abokansa. Na farko akwai Fruit Web Beverage Limited a Abuja, wanda kamfani ne da yake buga lemukan fruit da kayan shaye-shaye masu ƙara lafiya. Na biyu kuma akwai Nordic Bag Industries da ke Toronto, Canada, wanda shi kuma kamfani ne da ake ƙera jakunkuna da takalmi na alfarma waɗanda ake fitarwa ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya. Dr. Bello ran shi ne kawai ba zai iya cirewa ya baiwa Alhaji Mudassir ba. Amma duk wata ɗawainiya da kika sani tun daga sama har ƙasa shi yake masa komai. Alhaji Mudassir bai yi ƙarfin Dr. Bello ba, domin shi ɗin malamin makaranta ne wanda yake koyarwa a secondary school. Amma kuma sam bai dogara da albashin da ake bashi ba, domin Dr. Bello ya kasance shi ne bankinsa. Wanda a duk lokacin da yake son kuɗi ko miliyan nawa ne, iyaka ya kira waya shi kuma ya tura masa. Abincinsa, gida, motar hawa, suturar shi da iyalansa, kuɗin makaranta, kuɗin magani, duk shi ne. Bai san wata wahalar nema ba, bai san yadda ake nema ba, iyaka da ya tashi buƙatar kuɗi ya yi masa waya shi kuma ya tura masa. A gidana Aisha, Husaina da Hassana suka zauna a Canada, inda su kuma a can suka yi secondary school amma ba su kai ga kammalawa ba. Muka taho auren Aisha a lokacin suna SS2 ne. Hafiz ma shi ne wanda ya ɗauke sa bayan ya kammala secondary a nan ya kai shi Australia, da kanshi ya nema masa admission, wanda akan pharmacy ne ya nema masa, wai don ya zama kamar sa wata rana. Amma kuma daga baya ya juya zuwa art akan wai ba zai iya ba. Wannan kenan. A lokacin da ya yi min wannan furucin na cewa sai dai na tafi na bar masa su Binafa, a lokacin na fashe da wani irin gigitaccen kuka wanda ya kusa zauta ni. Na faɗa kan ƙafarsa ina magiya ina roƙonsa, daga ƙarshe ƙafa ya sa ta ƙarfin tsiya ya hamɓare ni. Gani da ɗanyen jariri a hannuna wanda abin ya zo mini a bazata, shi yasa ban ankare ba muka wulla da ƙarfi sai gashi ƙoƙuwar kanshi ta bugi gilas, nan take ya fashe sai jini. A gigice na fito ina wata irin kururuwa ina neman agaji. A lokacin bai gama tsara ƙudurinsa ba. Na san shi yasa ya fito ya kai mu asibiti, wanda kai tsaye aka ce sai an mishi aiki na miliyoyin kuɗaɗe. Duniya kenan, aka ce rawar 'yan mata. Alhaji Mudassir da ke tsananin girmama ni da shi da matarsa, wacce ko inda nake zaune na ce ta zauna, komai magiyar da zan yi mata ba za ta zauna ba. Wai su ne suke da guard ɗin wulaƙanta ni. Shi fa ya ji wa Sajjad ciwo a wannan lokacin, amma kuma faɗa yake mini tamkar wanda yake yi wa 'yar cikinsa faɗa. Bayan ya biya kuɗin ba jimawa aka yi masa aikin, haka suka wofantar da mu ni da yarana muka dawo tamkar bola a wurinsu. Hakan ya sa na samu mummunan ciwo na taɓin hankali, wanda ciwon hauka ne yake kama mace idan ta haihu tana cikin matsanancin baƙin ciki da damuwa. Maimakon ya ɗauke ni ya kai ni asibiti, ba su yi hakan ba, sai suka mayar da ni gida suka ce wai damuwa ce da gajiya. Daga zarar na kwana 2 zan warware. Binafa ce ke ta wahala da ni, ta yi da ni, ta yi da yarana, wanda a lokacin hauka tuburan ta same ni. Ina nan cikin wannan halin Sajjad ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anti Labiba ta faɗa a firgice jin yadda maganar ta doke ta a ƙirji ba kaɗan ba.
Labiba kenan, ke karan kanki yanzu kuka kike tamkar an yi miki mutuwa, to ki kwatanta da ni. Shin ya zan ji a wannan lokacin? Na gigita, na ɗimauta, na fita daga hayyacina, wanda ba shiri ya ɗauke ni zuwa asibitin FMC bayan mun shafe tsawon wata 2. Daga nan aka tura mu zuwa Sokoto, inda a can na yi jinya tsawon watanni 7. Bayan mun dawo ban haƙura ba, na sake zuwa na ce masa ina so in koma ƙasarmu, ya bani yarana, ina so in tafi. Ƙarshe ya dinga zagina yana faɗin cewa daman shi bai taɓa so na ba domin na raba shi da ɗan uwan shi, saboda haka babu inda zan je da yaran shi. Idan har zan tafi ga hanya, ba zan iya tafiya in bar su ba. Hakan ya sa na tafi kotu na shigar da ƙara. Ƙarshe shi ne wanda ya nasara a kaina domin ya gabatar da shaidu da dama cewa ba ni da lafiya, ina da motsin ƙwaƙwalwa, kuma ko ba don haka ba shi ne wanda yake da alhakin riƙe su. Saboda haka ina ji ina gani kotu ta ba shi yaran. Da na yi zancen gado na kuma ya kafe kai da fata, ya ce shi bai yarda a raba gado yanzu ba tunda har bana cikin hankalina, a bari sai dai na ƙara jin sauƙi domin kada wata rana haukar ta sake ni in zo in ce masa ba a bani hakkina ba. Labiba, haka muka rayu cikin baƙin ciki da taskun rayuwa. Ta kai ta kawo sai Binafa ta yi wanke-wanke cikin gidan Alhaji Mudassir, sannan da zagi da komai Hajiya Zaliha za ta barbaɗo mana abinci ta kawo mana. Haka ya sa ciwo na sai ya yi kamar ya tafi sai kuma ya dawo. Haka ya ɗauki Binafa da Baran kamar da gaske ya kai su makarantar su Humaida. Ƙarshe ko tafiyar shekara ba su yi ba, ya cire su ya mayar da su wata ta gwamnati. Da farko yakan ajiye mana buhunhunan abinci da komai da kuɗi masu yawa, duk yanda za su ji ina kokawa da Binafa ba sa fitowa. Duk wani wanda suka san muna hulɗa ko ta gaisawa ce sai da suka datse. Sai da suka datse da Baran idan ya shiga gidansu sai su yi ta zaginsa suna hantararsa har da duka daga baya. Ƙarshe a hankali ya janye duk wata hidima da yake mana, ya tattara ma ya koma Abuja. To amma kuma ko sau ɗaya ba ki yi attempting guduwa da su ba? Girgiza kanta dai ta ce, ban yi ba, ina ma na ga lafiyar yin hakan. Ba ni da komai, ba ni da ko sisi, duk wata takarda da ta shafe ni ko ta shafi Dr. Bello ya ƙwace, ban san kowa ba, ban da wata mafita. Haka muka rayu cikin ƙasƙanci tsawon lokaci, ya kankane komai ya riƙe har inda yau ke motsi ban san me ake ciki ba, sai lahira idan mun je Allah ya bi mana hakkinmu. Jinjina kai Anti Labiba ta yi da ruwan hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta ta ce, amin. Amma kina nufin tun da kika baro Adan baki koma ba kenan? Na koma, na yi ta zuwa lokacin da nake Canada, sai dai kuma zuwa na na ƙarshe shine wanda na je a lokacin Bahrain yana da shekara 2. Amma kuma wannan zuwan bai yi mini daɗi ba a wannan lokacin domin na samu basa nan, wai sun je Qatar wurin dangin Sheikh. Kuma daga nan zai ga likita domin baya jin daɗi. Gani na na ƙarshe da su shine wanda suka zo duba ni ina da farkon shigar cikin Sajjad, kuma wani abun mamaki a wannan karon gaba ɗayansu suka zo suka duba ni har da su Ziyada. To daga nan ban sake zuwa inda suke ba, su ma kuma ba su sake zuwa inda nake ba, sai dai a waya. Bayan wannan ƙaddarar ta gifta mana, duk wata hanya da zan bi in sadu da su, su suka san yadda suka yi suka daƙile ta har inda yau ke motsi. Cike da jin wani irin tausayin mu, Anti Labiba ta share hawayenta tare da jinjina kanta ta ce, ban taɓa jin labari irin wannan ba tun da uwata ta haife ni. Abin ya yi muni sosai. Jinjina kai Ammi dai ta ce, wasu labarurrukan idan kina jin su sai ki riƙa ji tamkar a hikaya, matuƙar dai ba a kanki suka faru ba ko kuma akan wani wanda kika taɓa ji ko kika taɓa gani ba. Duniya ta dawo yanzu kuɗi kawai ake bautawa. Alhaji Mudassir ya nuna mana so, so abin da ake kira so daga ni har yarana. Idan ya zo inda muke ko kuma muka zo rasa yaki ya rasawa yake inda zai aza da mu akan doki da nuna mana soyayya ɗoki daga shi har matarsa. Ashe wannan son duk na ganin ido ne ba don Allah ba. A yanda Dr. Bello ya ɗauki Alhaji Mudassir tamkar uba da yanda shi Alhaji Mudassir ɗin ya ɗauki Dr. Bello, ko a mafarki aka ce miki zai iya cutar da iyalin Dr. Bello, to tabbas za ki ƙaryata. Amma yana ganin ƙasa ta rufe masa ido shi kenan. Ya ɗauki rigar zalunci ya sanya ya shiga cutar da mu tamkar bai san inda muka fito ba. Hatta wasu daga cikin abokansa tun suna zuwa duba ma hankali a hankali har suka janye jikinsu gaba ɗaya tamkar ba su taɓa yin hulɗa da mijina ba. Abota da zumunci na amana a zamanin nan sun dawo na kuɗi. Idan kana da Ake yi da kai idan baka da kuɗi shikenan ka zama banza. Akan kuɗi babu abin da mutane ba za su iya yi ba. Cike da wuta a kalamanta ta kalli Ammi tana girgiza kai ta ce, hakika Alhaji Mudassir bai ci bulus ba. Kuskurensa ɗaya da ya bar ku a raye kuma ya kore ku daga ƙarƙashin inuwarsa. Hakan shine zai tabbatar masa da cewa ya yi sake da har ya bari ɗan zaki ya girma. Tabbas sai Alhaji Mudassir ya ɗanɗana kuɗarsa. Hannu Ammi ta ɗaga tare da girgiza kanta ta ce, don Allah na roƙe ki da ki bar wannan maganar a nan da muka yi ta. Shi ɗin azzalumin mutum ne wanda zuciyarsa ta bushe, ba ta da wani kiran tausayi a tare da shi. Ni a yanzu ko don lafiyata kaɗai da na tsira da ita da kuma freedom ɗin da yarana suka samu, na gode wa Allah. Ki bar shi da girman haƙƙinmu da ya ɗaukar wa kansa. Wallahi shi kaɗai ya ishe shi kaya ranar gobe kiyama. Allah sarki, Allah ya ji ƙan Dr. Bello, ya gafarta masa, ya sa mutuwa ta zamto hutu a gare shi. Wani irin kyakkyawan murmushi ne ya zuba cewa Ammi tana mai jinjina kanta ta ce, mutumin kirki wanda ya ɗauki 'yan uwansa da 'ya'yansa matsayi ɗaya da nashi 'ya'yan. Ya so ni ya kuma ƙaunace ni ƙauna ta haƙiƙa. A lokacin da na haifi Binafa shine wanda ya sanya mata wannan sunan, sannan ya ce mini ita ɗin tauraruwarsa ce, duniyarsa ce, ita ɗin 'yarsa ce shi kaɗai. Idan kuma ina son 'ya to ni ma na haifi tawa. A kowace shekara idan birthday ta ya zagayo, to akwai ƙasa ta musamman da yake zaɓa mana mu tafi celebration na taya ta murna, wanda har anniversary ɗinmu na ranar aure idan ya zagayo haka yake mana. Bayan an haifi Bahrain kuma still ya ce Binafa ce tauraruwarsa. Ni kuma a lokacin na cika da farin cikin samun ɗa namiji wanda shi bai ma yi wani ɗaukinsa ba kamar yadda ya a lokacin da aka haifi Binafa. A ranar da za a zana masa suna na yi kuka kamar ba gobe, domin da a ce na san sunan mahaifina a wannan rana da shi zan saka wa Bahrain. Akan wannan dalilin ne na saka masa suna Bahrain, wanda ma'ana ta shine ruwa biyu, wato jinin Bahaushe da na Larabawa. Sajjad kuma Binafa ce wacce ta saka masa, domin ita ce wacce ta zamto uwa a gare shi har ya bar duniyar. Mun yi rayuwa mai cike da soyayya da ƙaunar junanmu. Yarana sun rayu cikin gata da jin daɗin uwa da uba. Hatta aikin hajji da umra duk muka tashi tare muke tafiya, wani lokacin har da Alhaji Mudassir da iyalansa baki ɗaya, wanda babu abin da ya yanke mana sai a lokacin da mu muka zo ne komai ya yanke. Miƙewa Anty Labiba ta yi ta zo inda nake zaune ina ta rusa kuka, jin yadda zuciyata ta lulluɓa da wani irin raɗaɗi da zafi akan irin rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki. Ɗago ni ta yi na miƙe tsaye, ta rungume ni sosai a jikinta tana hawaye a hankali, tana bubbuga bayana a hankali alamar rarrashi, sannan ta ce, da ciwo, da ciwo sosai a rayuwarki Binafa. Haƙiƙa kin cancanci rayuwar farin ciki Binafa, don Allah ki janye ƙudurinki na son taimakawa yayana. A hankali na yi breaking hug ɗin na kalle ta ina jinjina kaina na ce, shin baki ji tarihi na ba a yanzu? Ni da na iya ɗauke nauyin kulawa da mahaifiyata a irin yanayin da take ciki, na kuma kula da ƙannena tun ban san menene rayuwa ba. Ta kike tunanin cewa akwai wata kalar rayuwar da za ta bani tsoro a yanzu bayan na fara mallakar hankalin kaina? Menene sabon abu a rayuwa za ta zo mini da shi wanda ba zan iya ɗauka ba? Babu shi. Na rayu a gidan Momi Zaliha tamkar wata baiwar da aka sayo domin bauta. Tunda na tsinci kaina a gidan ban san wani abu ba sai mummunar azaba da wahala. A lokacin da muke neman taimako ke ce kika tsaya mana, kika sake ba mu sabon hope ɗin rayuwa. Ban dage da son auren ɗan uwanki ba wai don ƙashin kaina ba, sai dai ina da dalili na mai matuƙar ƙarfi, amma kuma ba zan iya sanar miki ba a halin yanzu. Ammi ta riga ta amince da auren mu gobe idan Allah ya kai mu, saboda haka ki tabbatar cewa kin cika mini sharaɗi na. Auren ya zama cikin sirri har sai an kammala. Jinjina kanta ta yi ta ce, ban isa na yi jayayya da hukuncin Allah ba Binafa. Idan har wannan auren ya yiwu, tabbas zan yi farin cikin da ban taɓa yin irinsa ba a duniya. Hajiya Mulaifa zan tafi. Sai gobe idan Allah ya kai mu za mu zo da ƙarfe 2 na rana. Jinjina kai Ammi ta yi tana mai miƙewa a tsaye ta kalle ta ta ce, Allah ya kai mu rai da lafiya, wannan auren idan har alheri ne Allah ya tabbatar mana da shi. Amin ya Allah. Ko da ta fice daga gidanmu har an fara kiraye-kirayen sallar magariba, haka ya sa muka miƙe muka tafi wurin gabatar da sallar magariba. Ina zaune ina azkar, Baran ya kalle ni ya ce, Anty Bina, wace ce wannan matar da ta zo ɗazu hala na ga sai wani koke-koke kuke da ku da ita? Murmushi ne sannan na zaunar da shi muna fuskantar juna na ce ita ɗin ƙanwar mijina ce. Wani irin dum na ji a raina akan girman kalmar da na furta, sai na ji duk abin ya yi min wani bambara ƙwai. Mijinki kuma, yaushe kika yi auren? Ba a yi ba, gobe dai za a yi. Yanzu kina nufin kenan ki tafi ki bar mu? To ai ba ni ba. Hatta Ammi gobe aure za ta yi ita ma, shi kenan za mu koma gidan Dr. Bashir na Sokoto har abada. Da gaske kike Anty Bina fata? Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.